Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Tarkon mutuwa.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tarkon Mutuwa kashi na 16 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashin baya mun tsaya inda Hattan ya murmushi ya ce, ai yanzu tun da mun zama abota addinin musulunci ba mu da wani shiri sai na ubangijin musulunci, saboda haka zai fi kyau mu tsaya mu dan sami ilimi na addini daga cikin littattafan tarihin da suke cikin birnin nan don mu koyi yadda ake ibada. Za mu fi jin daɗin fara wannan babban aiki da ke gaban mu jaddada addinin musulunci a nahiyar mu. Kafin sannan ma kan uwar mace zai ya bushe, za mu ɗauke shi babu nauyin komai, mu ji daɗin tafiya tare da shi. Ko da jin wannan shawara sai murna ta kama Sadirar da Bidiyatul Nawari saboda sanin cewa ya zo da shawara mafi kyau da alheri. Wannan shine abin da ya faru a birnin su Yarima na Samar bayan sarauniya Badi'atul Nawara ta bayyana tsulum ta kashe uwar macizai. A can birnin sarauniya Anisa kuwa, bayan ta sauko ƙasa daga kan tsuntsun tsafi ta da ta taimaka wa jama'ar ta da yawa wajen ceton rayuwarsu daga annobar ambaliyar ruwa da rugurgujewar gidaje, sai da ta tara gaba ɗaya 'yan majalisarta da bokayenta a fadarta. A lokacin da komai ya lafa, ta dube su ta ce, ya ku jama'a ta, dukkaninku kun ga masifar da ta same mu, kuma ba komai ne ya haddasa hakan ba face bayyanar uwar macizai, kuma ba kowa ne ya tashe ta ba face sarki Nasmal Yamsal, saboda kawai ya kashe mutum biyu rak a cikin wannan duniya. Bisa binciken da na yanzu na gano cewa sama da mutum miliyan 3,000 ne suka rasa rayukansu a sassan duniya. Dukiya kuwa ba ta da adadi wacce ta salwanta. A tarihin duniya ba a taɓa samun mugun tarkon mutuwa irin wannan ba. Lallai sarki Yamsal ya cika mara imani da tausayi, kuma babu mai son zuciya kamar su. To yanzu dai gashi komai ya lafa a lokaci guda. Shin uwar mace zai ta kashe mutanen nan guda biyu da ake so ta kashe ne, ko kuwa ita ce ta mutu? Amsar da na kasa samu kenan, domin na iya bincike na ga hakan, amma madubin tsafi na ya ƙi nuna mini komai. Al'amarin da ya firgita na ainihin, domin ban taɓa haɗuwa da matsalar da na kasa gano mafitarta ba a madubin tsafi na ba sai wannan karan. Bisa wannan dalili ne na tara ku a nan. Ina son gaba ɗaya bokayen mu a ababen dogaran birnin mu kuma dirkokin wannan birni su haɗa ƙarfi da ƙarfe yanzu su binciko mana abin da ke faruwa domin mu san matakin da za mu ɗauka. Babban dalili na akan hakan shine yanzu fa sarki Yamsal ya ƙaga jini. Abin da nake nufi shine tunda har ya sami nasarar kashe Hatiyan da 'yar uwarsa da uwar macizai, to fa nan gaba zai iya tunanin amfani da uwar macizai wajen murƙushe dukkanin manyan sarakunan duniya, domin ya kasance shi ne yake mulkin duniya duka. Yanzu ina umartar ku, ya ku wannan bokayen namu, da ku hanzarta yin wannan aiki domin nazartar da hukunci. Ko da sarauniya Anisa ta zo nan a zancenta, sai gaba ɗaya bokayen da fadawanta suka yi tsuru-tsuru suka kama kallon junansu, kawai aka rasa wanda zai ce ƙala. Al'amarin da ya fusata sarauniya Anisa kenan, bata san sa'ad da ta daka musu tsawa ba, ta ce, hin kurame ne ku, ba ku ji abin da na faɗa ba ne, ko kuwa kuna son ku ci amanar ƙasar ku ne? Wajen wannan batu sai babban boka na birnin wanda ake kira da suna Muzaid bin Infasi ya yi gyaran murya, ya buɗe baki cikin rawar murya tamkar wanda aka cika bakinsa da laka, ya ce, ya shugaba ta, al'amarin nan babba ne, idan aka tono cikinsa za mu iya rasa addininmu da muka gada tun iyaye da kakanni. Zai fi kyau mu bar wannan magana kawai mu ci gaba da zuba idanu mu ga abin da kaddara za ta kawo. Ko da jin wannan batu sai Anisa ta zabura cikin tsananin fushi, ta zare takwabinta lokacin da jikinta ya kama kyarba, ta daka aboka mu zai tsawa. Ya firgita ainihin har hantar cikinsa ta kaɗa, sannan ta dube ta ce, kai mu zai, na rantse darajar iyayena akan kihin ƙasata da addini na da muka gada, ina yi maka kashedi na ƙarshe kafin takobi na ta ya jinin jikinku gaba ɗayan ku nan, ka hanzarta sanar da ni abin da ke faruwa. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗaya bokayen da 'yan majalisar ta suka firgice, dama dukkanin sun tsufa, babu ɗan ƙasa da shekaru 70, kuma sun san cewa ba za su iya sarrafa sarauniya Anisa ba da ƙarfin damtse ko na sihiri. Can sai wani tsoho mafi tsoro a cikinsu wanda baya son mutuwa ya yi carab ya ce, ya shugaba ta, ke mana rai, ni zan gaya miki gaskiya. Al'amarin da ya faru tun ɗazu muka zauna muka gama bincike, muka gano cewa an kashe uwar macizai, kuma ba wanne ya kashe ta face ƙawarki sarauniya Badi'atul Nawara. Ita ma ba ƙarfinta ba ne, sa'a ce da ƙarfin carab. Sai boka mu zai hammaci mai magana ya gabza masa naushi a wuya, take mai magana ya zube ƙasa sumamme. Boka mu zai ya dubi sarauniya Anisa a fusace ya ce, ba za mu gaya miki wannan sirri ba saboda ba ma so ki rushe mana addinin mu, don haka mun zaɓi mu bayar da jinin mu don kare addinin mu. Maza ki hanzarta kashe mu, ke muke jira. Ko da jin wannan batu sai sarauniya Anisa ta kyarkyare dariya, lokaci guda kuma ta murtuƙe fuskarta ta ce, ai kuma yanzu na gane abin da ya faru.
Sarauniya Badi'atul Nawara ta samu nasarar kai uwar macizai ne da ƙarfin ubangijin addinin musulunci. Saboda me kuna ganin gaskiya ƙarara amma za ku take ta? Wurin wannan batu sai gaba ɗayan bokayen da fadawanta suka sake yin tsuru-tsuru, alamomin rashin gaskiya suka bayyana ƙarara kan fuskokinsu. Ko da ganin haka sai sarauniya Anisa ta yi murmushi ta ce, ku yi sani cewa tun ina yarinya ƙarama yar shekara 9 na ga wani littafi a cikin gidan tarihin ƙasar nan wanda aka ɓoye shi a inda babu wanda zai iya ɗauko shi, amma saboda hatsabibanci na sai da na ɗauko shi na karance shi tsaf a sirrance na mayar da shi ba tare da wani ya gani ba. Babu komai a cikin wannan littafi face tarihin ma'abota addinin musulunci da kuma ma'abotansa. Kalmomin da aka yi amfani da su a cikin wannan addini kunne bai taɓa jin kamar su ba, kuma mutum ko aljan ba shi da basira ko hikimar da zai iya shirya wannan zance. Zance ne irin wanda da zarar kunne ya ji su sai dukkanin tsigar jikinsa ta tashi, take zuciya take karɓarsa ya mamaye tsoka, ƙashi da jini, saboda zance ne na gaskiya wanda babu ƙarya a cikinsa. Tun a sannan ne jikina ya bani cewa lalle wannan addini shine addinin gaskiya, sauran addinai kuwa mutane ne suka ƙirƙire su saboda son zuciya da son duniya. Ku yi sani cewa zaɓi biyu gare ku kacal, ko dai ku karɓi wannan addini ku tsira da rayuwarku da ta 'ya'yanku kuma ku tsira da ƙasar, ko kuma ku rasa komai da kowa, domin idan rana ta fito hannu baya kare ta. Lokacin da bayyanar hasken gaskiya zo dole ne duhun ƙarya ya yaye. Shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ni yanzu zan tafi neman ƙawata sarauniya Badi'atul Nawara a duk inda take domin na karɓa wannan addini na gaskiya a hannunta. Ko dai ku karɓi addinin ko kuma na dawo na share ku na kafa addinin gaskiya a bayan babu ku. Kafin ɗaya daga cikin bokayen ya ce wani abu, tuni sarauniya Anisa ta yi girgiza ta ɓace ɓat daga cikin ɗakin taron tamkar ba ta taɓa wanzuwa ba. Al'amarin da ya firgita bokayen da fadawan kenan, suka yi ga duba madubin tsafi domin su ga inda take, amma sai abu ya gagara. Al'amarin da ya ƙara firgita su kenan. Hankalin sai da gunzuma ainihin suka rasa abin da ke musu daɗi a duniya. Al'amarin sarki Hamsar kuwa lokacin nan da ƙasa ta kama girgiza da shi sa'ad da ya dafe akan wannan babbar gada da take birninsa, ko da gada ta kare ta rikito da shi ƙasa zuwa cikin ramin da ke ƙarƙashinta bai mugun zurfi, sai ya kurma uban ihu ya ɗimauce, ya manta da batun ya ceci kansa ta hanyar amfani da ƙarfin sihiri ko tsafi. Bisa rahin sa'a kuwa sai ya faɗo akan wani ƙarfen gadar, nan take ƙarfen ya gutsire masa ƙafarsa guda ta hagu, ya baje a wajen sumamme. Cikin a can birnin Bindal kuwa, bayan komai ya lafa an yi asarar dukiya mai yawan gaske, sai Yarima Zainur ya yi shiri tare da dukkan dakarun suka fito zuwa wajen garin don ganin barnar da annobar ta haddasa musu, saboda sun ji karar karyewar wannan babbar gadar. Ko da suka iso wajen suka ga yadda gadar ta rabe gida biyu, sai suka cika da tsananin mamaki, suka rugo zuwa bakin ramin suna leƙowa, sai suka hangi sarki Hamsar a kwance a ƙasan gadar a sume, a ƙafarsa guda a yanke tana zubar da jini mai yawan gaske. Ko da ganin sa a cikin wannan hali sai Yarima Zainur ya ta karkare bushe da mahaukaciyar dariya, al'amarin da ya mutukar baiwa dakarunsa mamaki kenan. Amma da yake sun san cewa ba shi da imani kamar uban nasa, sai suka basar. Zainur ya dubi mutum ɗaya daga cikin dakarunsa yana mai daka musu tsawa, ya ba su umarnin su yi sauri su sauka ƙasan ramin su ɗauko sarki Hamsar. Nan take kuwa aka zarga igiyoyi suka sauka can ƙasan ramin suka ɗauko sarki Hamsar a sume, aka koma cikin birnin Bindal. Har aka ajiye sarki Hamsal akan gado, ya farfaɗo ba daga dogon suman da yi, sai bayan sa'o'i 3 sun shuɗe. Ko da sarki Hamsal ya buɗe idanun sai tsinci kansa akan gadonsa kuma a cikin turakarsa, sai ya kabu da tsananin mamaki. Kawai sai ya yunkura da nufin ya miƙe tsaye, amma sai ya ji ya kasa sakamakon ba shi da ƙafa guda. Nan take zufa ta karyo masa, jikinsa ya kama karkarwa. Cikin tsananin tsoro ya kama mayafin da aka lulluɓe jikinsa da shi ya janye shi, kawai sai ya ga ba shi da ƙafa, ya tabbata ya zama musaki. Ko da tabbatar da hakan sai ya taƙarƙare kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa tamkar zaki uban dawa ya yi ruri. Faruwar hakan ke da wuya sai ga Yarima Zainur ya higo cikin turakar shi kaɗai, fuskarsa cike da annuri, yana yi wa sarki Hamsar murmushin mugunta. Ko da Zainur ya zo dab da sarki Hamsar, yanda tazararsu bata wuce taku 3 ba, sannan ya tsaya suka dubu juna. Kawai sai Zainur ya bushe da dariyar mugunta, lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa ya ce, duniya rawar 'yan mata, na gaba ya kowa ba ya kai abba na, ka tuna cewa lokacin da Hattayin ya sare mana hannu guda na zama musaki, sai ka tsane ni kuma ka kyamace ni. Yau gashi kai ma ka zama musaki, ka rasa kafarka guda, kaya kenan ba da laifi idan na tsane ka a gaban idanunka. Yanzu zan ci kare na babu babbaka, zan yi duk abin da na so, baka da ikon hana ni kamar yadda kake yi mini a baya. Cikin tsananin fushi sarki Hamsal ya daka Yarima Zainur tsawa ya ce, idan har kaga ka ci gaba da mulkin nan to bana numfashi a duniya. Zainur ya sake bushewa da dariya karo na biyu, sannan ya ce, to ai yanzu ga ka kana numfashi sai ka hana ni na gani.
Motsa mana, kai ba sadauki ba ne. Ko da jan haka sai Sarki Amsal ya yunkura domin ya duro ƙasa daga kan gadon, sai ya ga ashe an ɗaure dukkanin hannayensa biyu da wata irin murtuƙeƙiyar sarƙa ta baƙin ƙarfe, ita ma da ɗaya ƙafar tasa lafiyayyar an ɗaure ta. A jikin manyan dirkokin ɗakin aka ɗaura sarƙoƙin. Ko da ganin haka sai Sarki Amsal ya fusata ainihin, ya taƙarƙare haɗa ƙarfinsa waje ɗaya, ya fara janyo sarƙoƙin yana ruri da kururuwa, wa hoho mai ƙarfi sai Allah ya isa. Nan fa Yarima Zainur ya fara ganin amala ajabi tamkar sihiri, domin nan take Sarki Amsal ya fara jijjigo dirkokin ginin suka fara karyowa, ginin ɗakin ya fara karyewa, ginin ɗakin ya fara rushewa. A mace Yarima Zainur ya ruga waje da gudu yana mai kwala dakarunsa ya kira yana fitowa waje ɗakin ya ga wata masifar wacce tafi wacce ya baro, kuma ba komai Yarima Zainur ya gani ba face barkewar yaƙi a cikin gidan sarautar. Da farko ruwan kibiyoyi ya gani suna zubar da dakarunsa, sannan ya juyo sautin haɗuwar takuba a can ƙofar fada kuma ya ga wasu dakaru a firgice suna ɗebo makaman yaƙi suna rugawa wajen fadar cikin tsananin ɗimauta. Ya tambayi ɗaya daga cikin dakarunsa abin da ke faruwa. A firgice barakadan ya ce da shi, ai jarumi Hatiyan ne ya shigo birnin tare da wasu dakarun baƙaƙen fata, suna dab da isowa nan gidan sarautar. Ko da jin wannan batu sai Yarima Zainur ya fusata ainihin, ya zare takuba guda biyu a jikinsa ya nufi ƙofar fadar. Aikuwa tun daga nesa ya hango Hatiyan da Nasamal da Badiyatul Nawara da Boka Aymar suna yin mummunan barna, domin duk inda suka sa gaba sai dai kaga maza na zubewa ƙasa ana kamar ana sassabe a gona. Zainur ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ga ko ina gawarwakin dakarunsa ne kwance, dukkanin dakarunsa waɗanda yake takama da su sun zama gawa. Nan take hankalinsa ya dugunzuma ya firgita, kawai sai ya juya da sauri da nufin ya ruga inda bargar dawakai take. Kawai sai jarumi Atiyan ya dako tsalle daga inda yake tamkar daga cikin baka aka harba shi, ya dira gaban Zainur ya ritsa shi da takwabinsa wace ta rine da jini. Ya dube shi ya ce, ya kai abokin gaba, yau babu damar gudu domin yau rana ce ta ɗaukar fansa. Kwatsam sai suka hango Sarki Amsal ya durfafo su yana ɗingisa kafarsa guda ɗaya janye da dirkokin gini guda uku riƙe da sarƙoƙi. Kowa a wajen sai da ya yi mamakin irin wannan tsananin ƙarfin damtse irin na Sarki Amsal, domin a wajen kaf babu sadaukin da zai iya janyo waɗannan dirkoki masu mugun nauyi haka, kuma gashi ba shi da ƙafa guda ɗaya. Ko da ganin sa sai jarumi ta ya dube cikin murmushi ya ce, yau ga ɗa ga kuma uba, sannan ga maƙiyansu, lokacin ɗaukar fansa ya yi kamar yadda na yi alƙawari na ɗaukar fansaran iyayena a gaban idanunka, yanzu zan kashe mahaifinka a gaban idanunka. Tarar sai Sarki Amsal ya bushe da mahaukaciyar dariya, sannan ya haɗe fuskarsa ya duba ta ya ce, ya kai wannan yaro, ai ko giwa ta faɗi ƙasa ta fi ƙarfin a dasa mata wawa. Idan gaba ɗayan dakarun da ke nan wajen za ku taru a kaina ni kaɗai ba za ku iya kashe ni ba da ƙarfin dantsan ku, ko na iya yaƙar ku, lallai sai na hallaka ku gaba ɗayan ku, duk da cewa na rasa ƙafata guda ɗaya. Sannan na juyo zuwa kan ɗana da makarrabansa waɗanda suka ci amana ta, na yi musu hukunci daidai da laifinsu. Kafin wani a wajen ya ce wani abu sai Sarki Amsal ya tsinki sarƙoƙin da ke hannunsa daga jikin dirkokin da ƙarfin tsiya, sannan ya suri takuba guda a ƙasa, ya dako tsalle a sama ya kawo Hatiyan mugayen sara guda biyu. Cikin bakin zafin nama Hatiyan ya kare sarar takwabinsa da garkuwarsa, amma saboda ƙarfin saran sai da ya faɗi ƙasa. Aiko yana ƙasan ya dinga kawo masa munanan sara da suka, ya kuntata yana neman hallaka shi. Ko da ganin abin da ya faru sai Badiyatul Nawara, Nasamal da Amar suka rugo da gudu suka kawo masa ɗauki. Sauran dakarun su Hatiyan kuwa da yan tsirarin dakarun Zainur sai suka zuba ido suka zama yan kallo. Shi ma Rima Zainur din sai ya ruga zuwa bayan wani waje ya laɓe yana kallon abin da ke faruwa. Nan take aka rugunsume da azababban yaƙi tsakanin Sarki Amsal da jarumai huɗu, amma sai gashi kaɗai ya zame musu alaƙaƙai, sun rasa yadda za su yi da shi. Duk da cewa kafa ɗaya ce da shi, amma yana iya juyawa ko ina ya tare sara da suka sama da ƙasa, gefe da gefe, kuma ya maida martani, kuma ya rinka haɗawa da naushi da bugu. Sai gashi kafin daƙiƙa 20 dukkanin jaruman huɗu ya haɗa musu jini da majina. Kawai sai ya yi wata katantanwa a tsakiyarsu ya tarwatsa su, kuma ya sami nasarar yankar kowannensu, suka faɗi can gefe ɗaya suna masu dafa raunukan da ya musu a lokacin da jini ke zuba. Wa hoho, dole ne a ce da mijin iya baba. Duk wanda ya ga irin wannan gagarumar jarumtaka da Sarki Amsal ya yi a wannan lokaci dole ne ya yi masa jinjina. Cikin hanzari dukkaninsu hudun suka miƙe tsaye zumbur suka yunkura za su sake afkawa Sarki Amsal, sai jarumi a ya dakatar da su, ya dube su ya ce, wannan faɗan ba naku ba ne, Ku bar da shi, da izinin Ubangiji sai na sami nasara a kansa. Wajen wannan batu sai jikin su Badi'atul Nawara ya sanyi, suka da baya. Shi kuwa Tiyan sai ya fuskanci Sarki Shamsal a cikin zuciyarsa yana mai cewa, ya Ubangijin musulunci, idan har ka yarda da imanin da na yi da kai, to ka bani sa'a da nasara akan wannan tsohon azzalimi. Kamar Sarki Shamsal ya san abin da ke cikin zuciyar Hatiyan, sai ya bushe da dariyar mugunta ya ce, ka daina kamun kafa da wani sabon addini naka, ka yi zaton cewa za ka iya samun nasara a kaina. Zai fi kyau ka farka daga wannan mataccen mafarki. Ni zaki ne uban dawa, kuma ni dodon jarumai ne da sadaukai. Sallama ta mutuwa ce. Hatiyan ya murmushi ya ce, daga yau gudu ya ƙare. Na yi gudu kamar raina zai fita saboda tsoronka, amma yau Ubangiji na ya cire mini tsoronka, kuma za ka ga ƙarfinsa. Kafin Hamsal ya ƙara cewa komai, Hatiyan ya ruga zuwa kansa yana mai ƙwalla kabara ai kuwa shi ma sai ya tare, suka rugunsume da azaban yaƙi. A wannan rana su Badi'atul Nawara sun ga jarumtaka irin wacce ba su taɓa gani ba, kuma sun ga gumurzu wanda ya firgita su, ya dugunzuma hankalin kowa da komai da ke birnin Bindal. A dalilin masifar yaƙin, mutum sai da fiye da rabin gidan sarauta ya ruguje, gobara ta tashi a wurare da dama. Sai da Hatiyan da Sarki Hamsar suka yafe sa'a 5 suna bakin gumurzun yaƙi. Hatiyan ya ci gaba da ambaton Ubangiji a cikin zuciyarsa. Hakan ne yasa ya samu gagarumin ƙarfi da kuzarin da ya ƙi gajiya. Kowa a wajen sai da ya matuƙar mamaki. Da ƙyar da su ɗin goshi Hatiyan ya hammaci Sarki Hamsar, ya gabza masa wawan naushi a kunnensa na hagu. Take Hamsar ya ɗimauce ya fita hayyacinsa. Damar da Hatiyan ya samu kenan ya soka masa takobi a makoshinsa, ta faso ta bayansa, ya faɗi ƙasa macece. Ko da Yarima Zainab ya ga an kashe mahaifinsa, sai ya yunkura ya ruga zuwa wajen gidan sarautar, amma sai Amar da Samar suka sha gabansa suka tare shi. Nan take aka zuba masa sarƙa aka tafi da shi gidan maza, bisa cewar sai kotu ta zauna za a yanke masa hukunci. Nan take Badi'atul Nawara ta sa aka buɗe wata katuwar akwati, ta sa aka fiddo da kan uwar macizai. Ko da jama'ar birnin Bindal suka yi arba da kan uwar macizai, sai suka ruɗe suka kama sambatu. Badi'atul Nawara ta dube su, sadaka musu tsawa, ta ce, ni ce na kai uwar macizai da ƙarfin ubangijin musulunci, kuma gashi yanzu a gaban idanun ku ya kai sarkin ku da ƙarfin ubangijin musulunci, alhalin a nahiyar gaba ɗaya babu mai ƙarfin damtsansa. Yin za ku karɓi addinin gaskiya ko kun zaɓi mutuwa? Ko da jin wannan tambaya, sai gaba ɗaya jama'ar birnin, mazansu da matansu, yara da manya, suka yi mubaya'a, suka haɗa baki suka ce, mun yi imani da ubangijin musulunci. Nan take farin ciki ya lulluɓe su sarauniya Badi'atul Nawara, suka kama yi wa Allah godiya. Bayan komai ya lafa, sai jarumi ta ya ce, to yanzu sai ki kai mu inda sarkin mafarauta yake, amma kafin nan menene matsayina a wajenki? Ko da jin wannan tambaya, sai Badi'atul Nawara ta yi murmushi, ta ƙwala sarauniya Anisa kira. Ba zato ba tsammani sai aka ga Anisa ta fito daga cikin wani rusheshen gini ta nufo inda suke, fuskar ta cike da murmushi. Da isowarta sai Badi'atul Nawara ta ce, a addinin musulunci namiji yana da ikon auren mata huɗu. Shin yanzu kin amince ni da ke mu zama matan jarumi Hatiyan? Cikin tsananin farin ciki da murmushi Anisa ta ce, na amince 100%. Nan take jama'a suka kaure da kabbara. Shi kuwa Aimar sai ya ɗaga hannu aka yi tsit, sannan ya dubi Sadirar ya ce, to ke kuma fa, addinin musulunci bai yarda mace ta auri maza biyu ba, to tsakanin ni da Nasamarwa za ki aura? Sa'ad da Sajiyar ta ji wannan tambaya, sai ta yi murmushi ta ce, yadda za a yi ku koma birnin ku a sake yin wannan gasar, wanda duk ya kai dabba kurzal ƙasa to shi zan aura. Alhamdulillahi, a nan na zo ƙarshen wannan labari na Tarkon Mutuwa. Mai sauraro, mu haɗu da ku a wani sabon littafi mai suna Tafiyar Ceto, wadda ni Bashir Abdulaziz na rubuta kuma zan karanta muku shi. Mu haɗu a wannan littafi. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.